Su fitattun labarai masu muhimmanci wanda suke tashi a ƙasar Jamhuriyar Nijar a ranar yau Asabar. Masu bibiyan mu a tashar Zandar Jibe Benkat, barkamu da sake kasancewa a wannan bidiyon. A yau za mu ji wasu muhimman abubuwa wanda suke faruwa a cikin ƙasar mu da kuma wasu abubuwa da jami'an tsaro suka cimma a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, musamman ma jami'an tsaro na Duwan a babban birnin ƙasar, wato Niamey. Gwamnan jihar Niamey ya isar da sahihiyar godiyar shi ko ya halarci wani zama na musamman inda aka gabatar da wasu mutane wanda jami'an tsaro na Duwan suka kama a babban titi na zuwa Tilaberi daga Niamey, bayan da jami'an tsaron suka fuskanci mutane suna ɗauke da ƙwayoyi ko kuma hodar iblis da kuma wasu miyagun ƙwayoyi a cikin mota. Kamar yadda aka bayyana, an gabatar da wannan kunshin kayayyakin kamar yadda tashar yada labarai ORTN ta gabatar a ranar jiya. Wannan kayayyaki sun hada da manya-manyan, wato ko kuma mu ce cibiri cibiri na daurin tabar wiwi da kuma wasu ƙwayoyi wanda aka hana ta'amali da su a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Baya da haka, ya samu rakiyar manyan jami'an tsaro inda ya jinjina ma jami'an tsaro na Duwan bayan da wannan ƙoƙarin da suka yi na daƙile bazuwar wannan kayayyakin daga cikin ƙasa. Haka zalika, an kama wasu babura guda biyu wanda ake dakon su, wato wanda ake dakon wannan kayayyaki zuwa wasu wurare. Mai magana da yawun Duwan na ƙasa ko kuma na babban birnin ƙasar, wato Lieutenant Colonel Ibrahim Mamman, ya bayyana ma 'yan jarida kan cewa wannan abu mai mahimmanci ne, kuma suna ci gaba da ƙara bada himma wajen samar da aiki mai inganci da daƙile yaduwar miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasa ta hanyar yin bincike na musamman da kuma amfani da wasu bayanan da suke samu wajen daƙile duk bazuwar irin wannan kayayyakin a cikin ƙasar. Kuma ya ce wannan alkawari ne da suka ɗauka na ganin cewa matasan Nijar sun fita daga cikin wannan muguwar ɗabi'a ta amfani da miyagun ƙwayoyi wanda ake fama da ita a cikin ƙasar. Wannan al'amari dai ya wakana, ko kuma wannan gabatarwa ta wakana a ranar jiya Juma'a, kuma jami'an tsaron sun bayyana irin jin daɗin su. Haka zalika, gwamnan Yami shi ma ya tura sahihiyar godiyar shi ga jami'an tsaro na Duwan wanda suka yi wannan babban aiki na daƙile wannan kayayyaki wanda aka yi samu nasara kwato su daga hannun wannan mutane wanda suke ƙoƙarin shigar da su cikin ƙasashe. Wato Colonel, wato General de la Division de Usman Mamman, wato Usman Abdu Haruna, ya bayyana cewa wannan babban aiki ne na musamman wanda jami'an tsaro suka yi, kuma ana jinjina musu duk lokacin da suka yi wannan aiki. Wato jami'an tsaro na Duwan mazajen fama ne, babu wani lokaci wanda za a ce sun yi sanyi, kuma suna amfani da kowace irin dama da suka samu domin ganin sun ceto ƙasa daga fadawa wani mawuyacin hali, musamman ma wajen gurɓata rayuwa da tarbiyya na al'ummar cikin gari. Ya ce yaƙi da fatocin miyagun ƙwayoyi shine abin da ake ba muhimmanci a cikin ƙasa, domin wannan babbar illa ce. Wannan abubuwa su ne silar duk wata lalacewar al'umma. Dole ne a ɗauki matakai wanda suka dace wajen ganin an yi duka abin da ya kamata domin a ga an ceto ƙasar. Ya ce a yau idan muka diba, muna samun nasara, wato domin daƙile wannan fataucin da ake yi. Lokaci bayan lokaci ana gabatar da muhimman kayayyaki ko tarin kayayyaki wanda suka hada da makamantan wannan, kuma wannan ya tabbatar da cewa jami'an tsaron suna aiki yadda ya kamata domin ceto ƙasa da al'ummar ƙasa daga fadawa yanayi na miyagun ƙwayoyi da kuma gurɓacewar tarbiyya da lafiya ga al'umma a cikin ƙasar gabaki ɗaya. Idan muka dawo ɓangare ɗaya a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dai, har kullum jami'an tsaro na fararen kaya, wato civil, sun kama wasu motoci ko direbobin motocin taxi wanda ake zargin su da ba da gudunmawa wajen raya harkokin ta'addanci a cikin ƙasar. Kamar yadda masu magana da yawun jami'an tsaro a ranar Alhamis suka bayyana, an kama wasu direbobin taxi 13 da zargin cewa suna da hannu wajen taimaka ma harkokin ta'addanci a cikin ƙasar, wanda har zuwa yanzu suna can wajen jami'an tsaro suna amsa tambayoyi. Kuma a yanzu an tabbatar da cewa wannan zargin da jami'ai suke musu gaskiya ne. Abubuwan da ake zargin su dai sun hada da ɗaukar 'yan ta'adda da kuma kai musu wasu kayayyakin more rayuwa, haka zalika da ma tuka su lokacin da suka shigo cikin garuruwa. Jami'an tsaron sun samu bayanan sirri, haka zalika sun bi diddigi na musamman kan direbobin da ake zargi, kuma a halin yanzu an kama kimanin direbobi ko mutum 13 wanda har zuwa yanzu suna tsare wajen jami'an tsaro. Haka zalika, ƙungiyar wato direbobin taxi ta yatar da Allah wade da wannan zargi, kuma haka zalika ta baranta kanta da wannan abu. Sun tabbatar da cewa a cikin kowace ƙungiya ko kuma a cikin kowace tawaga ana samun bara gurbi. Sun tabbatar da cewa wannan ba halin su ba ne ba, kuma wannan ba za su taba bata musu suna ba, domin su mutanen kirki ne kuma suna da rawar da suke taka wajen raya zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Wannan shine abu mai mahimmanci, kuma sun tabbatar da cewa duk lokacin da suka samu wani bayani ko makamancin wannan wanda yake da alaka da wasu ma'aikata nasu, to za su sanar ma da gwamnati ba tare da yin ƙasa a gwiwa ba wajen fitar da bayanai. Daga ƙarshe kuma sai bayanan mu yanda za mu ji wasu muhimman abubuwa wanda suke faruwa a cikin Zandar, wato yanda wasu masu hannu da shuni suke taka rawar gani wajen raya birni da samar da hanya wadda za ta taimaka wajen sauƙaƙa zirga-zirga a cikin gari, musamman ma hanyoyin da suke fuskantar barazana ta lalacewa saboda yanayi na damana da muka fuskanta, wato saboda al'amari na kwancin ruwa da kuma yanda hanyoyin suka lalace kuma ba su samu gyara ba daga hukumomin ƙasa. Suna amfani da kuɗaɗen aljihunsu wajen taimakawa da gyarawa domin sauƙaƙa ma al'umma.
Amma kafin nan, yana da kyau mu diba wani muhimmin abu, wato rikicin da yake faruwa tsakanin haɗin gwiwar ƙasar China da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ake kishin kishin kan cewa ana gab da dakatar da kamfanin CNPC daga aiki a cikin ƙasar na kimanin wasu 'yan kwanaki domin ƙin bin dokoki da ƙa'idoji. Bisa gaskiya, yana da kyau gwamnati ta ringa ɗaukar matakai domin ci gaban 'yan ƙasa, amma dakatar da aiki kai tsaye wannan wani abu ne wanda zai iya sanya ƙasar cikin wata barazana, musamman ma idan muka diba mahimmanci da tasirin da ƙasar China take da shi a cikin ƙasar mu. Ba mu ce ba sun fi ƙarfin doka, amma yana da kyau idan muna sara mu ringa diba bakin gatari. Al'ummar China ko kuma shugabannin ƙasar China mutane ne wanda suka yi alkhairi a cikin ƙasar mu. Lokacin da babu wani wanda ya rungume mu, haka suka zo suka rungume mu har muka fito daga cikin yanayin da muke ciki. Saboda haka yana da kyau kowane irin mataki za a ringa ɗauka, mu 'yan Nijar ne, kuma an tabbatar ko kuma an san 'yan Nijar da rama halacci da halacci. Yana da kyau abu duka hanyoyin da ya kamata a bi domin a ga wannan rikici an gama shi, ko kuma an samu tushe ko kuma harshen zaren rikicin wannan, an daidaita al'amarin lami lafiya ba tare da fuskanta wani abu ba. Wannan abu ne wanda yake da muhimmanci, kuma wannan abu ne mai matuƙar sarƙaƙiya. Yana da kyau gwamnati ta san masu amfani da wannan damar domin cimma wata muradin su, musamman ma wajen kawo rikici da kuma toshe hanyoyin da ƙasar take samun wasu kuɗaɗe, ko da kuwa suna cikin mambobin gwamnati. Yana da kyau a yi bincike akan su bisa wannan shawara da suka bayar.
Sama da shekaru 5 da ɗan talikin Alhaji Mummuni Jatau da aka yi sani da suna Jan Kwari ke gudanar da ayyukan gyara hanyar na unguwar Haro Banda, musamman ma a lokacin damana da ma bayan damanar, don jama'a su samu damar hucewa cikin tsanaki. Kuma ana iya cewa aikin na bana ya zarta na shekarun da suka gabata, duba da cewa bayan unguwar ta Haro Banda har ya gudanar da irin ayyukan gyara titi mai tsada ko pavé da ke tsakiyar unguwar Jagindi, kuma da gagarumin aikin gyaran hanyoyin daban-daban a cikin unguwar ta Haro Banda, wanda bana hakan ya ja hankalin magabata na da'irar birnin Damagaram har suka ziyarci gurin aikin da kuma yabawa Abdulmuni Jan Kwari yadda yake gudanar da ayyukan. Yusuf Mamman shine AD na da'irar birnin Damagaram.
To, muna matuƙar godiya. Mun zo nan ga mun taɓa iskewa shi na yi commune trois, shi na gyaran wata hanyar ta ɓaci. Mun ka je mun ka gani, mun ka ce wani na yi wannan, an ka ce wani alhaji ne. Allah ya sa ran nan da marici ya kire ni, ya ce mini a shi ne shi na yi akwai wani waje wajen gaskiya abubuwan da shi na yi. Ya ce shekara duka shi na samun abin da ya yi. Sun yi wani gada, mun zo mun gani. To shi na muka ce yan ka kammala aikin muna zuwa tare da jama'a a shaida mu kowa. Wannan abu da mu Allah shi mashi albarka. Da sunan shugaban kasa yana da mai Abdurrahman Tchiani, sunan Prime Minister Alhaji Mohamed Lamine Zeine, muna mishi godiya, muna kawo godiyarsu da abun da ya jiya da kiran da ya amsa, ya ce shi da kanshi shi na gyara garinsu.
A nashi waje, Abdulmumuni Jatau da aka yi sani da suna Jan Kwari ya nuna godiyarsa ga magabatan da'irar birnin Damagaram kan yadda suka halarci wurin aikin nasa, da ya ce yau kimanin shekaru 5 na irin wannan ayyukan, amma bai taba samun halartar wani magabaci ba sai a yau.
Mun gode, muna godiya, mun gode, Allah saka da alheri. Ba yau ake yi ba, amma ku kun damu da mu, kun zo har kuka ma damu da mu, kuka zo kuka ziyarce mu. Gaskiya muna muku fatan alheri, muna godiya. Allah kama mu, Allah tsare mu ku, Allah kare mu, Allah sanya alheri, Allah ba mu zama lahiya. Wannan abu muna yin shi saboda Allah. Mun yi dan Allah ne, muna yi bakin ƙoƙarin mu, kuma haka ya kamata duk wanda Allah ya hore ma bakin gwalgwado, tunda akwai wasu sun wuce da sanin mu. Amma muna musu fatan alheri da Allah da Annabi, wanda ya gaida hali ya kama a yi aikin ƙasa namu ne. Muna son ƙasar mu, muna son ƙasar mu gaskiya, muna son, ba mu son abin da ya same ta wallahi. Kuma sai ana kama, a yi ta haƙuri jama'a, kama, a kama kuma da kuka yi, Allah taimake ku.
Salifu Muhammad Sade na ɗaya daga cikin mazauna da'irar birnin Damagaram da ya tabbatar da cewa lalle kam Alhaji Abdulmumuni ya shahara wajen gudanar da irin wannan ayyuka, musamman ma a irin wannan lokaci da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ya yi kira da 'yan ƙasa na a zage damtse domin yin ayyukan ci gaban al'umma.
Muna wurin ciki da wannan aiki na Alhaji Abdulmumuni da yake yi, saboda wannan aiki nan shekara 5 aka ake yi. Kuma wannan gaman muka samu goyon bayan AD na ville kuma da AD na commune 4, shi ma wannan ya ƙara mu wurin ciki. Kuma mu muna Tare da shi har kullum na mu goya mai baya a cigaba da wannan aikin. Tunda wannan damar tunda aka wara ta Alhaji Abdulmumuni wannan aikin yake yayi wata gada ma ta kare mutane ke ƙetarawa, kuma dan Allah ne fi sabilillah yake. Kuma Alhaji ya ce yana kira ga bayan Allah su ma su kama a rinka taimaka, ƙasar mu ce muke so. Kamar kira da shugaban ƙasa General Tani yayi da Prime Minister da su wannan mayan namu na nan, shine Alhaji ya amsa ya ce zai piste ga ta nan, piste la ya gangaro ya cike ramin gana an yi wajen wata da watanni ana yi. Kuma daman commune 3 ma akwai pavé da ya lalace, Alhaji mun je ya yi shi. Kuma yanzu ma akwai program na za a gyara pavé. Kuma muna girma, muna jinjina ma wannan mayan namu ade da suka kama.
Yana da kyau dai sauran masu hannu da shuni da ke cikin da'irar birnin Damagaram su yi koyi da ɗan talikin Abdulmumuni Jatau da aka yi sani da suna Jan Kwari, ganin yadda yake ayyukan ci gaba, musamman ma a unguwar ta Haro Banda, har ma a wannan karan ya tsallaka unguwar Jagindi.